Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda anty ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Yaya, ba wai ban ƙi ta taka ba ne, ka ga yanzun ne fa Mami ta cika 19 years. Kuma dududu yanzun ne ta yi shekara ɗaya a university. Ta shiga na biyu, ko exam na first semester ba a yi ba. Za ta ƙarasa gidan mijinta," ya faɗi fuskarsa babu alamun wasa ko kuma sauka daga abin da ya faɗa. "To amma yaya, sai dai ka haɗa su da Husna, domin ai yanzu Husna ta ci a ce ta yi wani auren tunda shekarar Faruk 4 da rasuwa. Zamanta hakan bai da amfani kuma ta riga da ta gama digiri ɗinta. Me ya rage mata? Babu ruwanki a wannan kuma, domin yanzu ma haka na siya wa Husna form na second degree ɗinta, wato masters. New month za ta fara, kuma Husna ba ta gwada min rawar kai ba. Har rana mai kamar ta yau ban taɓa jin wanda ya ce ya ganta da wani ba. Kuma Husna na yi alƙawarin ni dai Jamilu ko ke Aisha babu wanda a cikinmu ya isa ya yi mata aure ba tare da ta amince ba. Ba zan taɓa yi wa Husna zancen aure ba har sai ranar da ta buɗi baki da kanta ta ce min tana son yin aure." "A'a, ai hakan kuwa ba zai yiwu ba," anty ta faɗi. "Ke ce za ki hana shi yiwuwa?" Ya tambaye ta. "A'a, ai na ga babu yanda za a yi a yi auren ƙanwa, yaya tana nan zaune a gida." Kallonta ya ce, "To ban san ko ke ce mai iko da 'ya'yan nawa ba. Idan ke kike da iko da su ki yanke hukunci, idan kuma ba ki da iko ki bari na yi yanda na ga dama." "Ka yi haƙuri, abin bai kai haka ba." "A'a, ya kai mana. Tunda ina yanke hukunci kina sanya baki." Jan bakinta ta yi ta yi shiru, shi kuma ya ci gaba da magana, "Ku tashi ku je ku. Duk wanda kika ga ya dace a cikinsu sai ki turo shi." "Ka yi haƙuri yaya," Mami ta faɗi. "Wallahi yaya, idan aka yi min aure yanzu an cuce ni. Ga fa yayata ba a yi mata ba, ni kan na fi son karatu. Shekaruna fa 19. Ai ba a 19 ɗin zan yi miki aure ba, sai kin cika 20. Amma kuma yanzu dole ki tsaida ɗaya a cikinsu. Amma kuma wallahi Allah ko sau ɗaya Mami labari ya dawo kunnena an gan ki a motar wani, Allah sai na yi miki aure a ranar. Don Allah yaya ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Wallahi idan na gan ki babu ruwana, ba za ma ka gan ni ba yaya, daga yanzun na daina." Bayan ya gama yi musu faɗa ya bige da yin nasiha, haka kowa ya tashi. A ɗaki anty ta tarar da Mami sai kuka take yi, zaunawa ta gefen da ta ce, "Yaya kike yin kuka Mami? Maganar babanku ne ya sanya ki kuka?" Ɗagowa ta yi tana faɗin, "Haba anty, ba dole na yi kuka ba. Ta ya za a ce kawai za a yi min aure bayan ina da burin yin karatu? Anty ki duba fa, ya siya wa Husna form na masters, amma ni wai digiri ɗin ma ba za a bar ni na gama ba. Kai Mami, ke da ya kamata ki yi murna ma, haba, har kin bani dariya wallahi." "Murna kuma anty? A kan me to zan yi murna bayan an kashe min rayuwa?" "A'a Mami, babu wanda ya kashe miki rayuwa. Shi ai bai san gata yake miki ba. Kin san gidan miji shi ne gatan mace, ki share hawayenki. Shi kansa idan kin yi auren zai ɗaukaka ki a kanta, zai fi girmama ki a kanta, zai fi ɗaukar ki da daraja a kan Husna." Tana dariya ta ɗago tana faɗin, "Allah anty, da gaske kuma?" Anty ta faɗi, "Kada ki damu, ki ci gaba da ɗawainiyarki. Ki tsaya ki nutsu, ki zaɓi wanda ya kwanta miki a rai, sannan kuma ki duba hankalin shi ki turo shi. Duk wani abin da kike buƙata ki faɗa min, za a yi bikin 'yar gata ne." Murmushi dai tana faɗin, "Allah kuwa anty, ni ma kaina zan so a ce bikin an yi irin bikin da babu kamar sa." "To idan kina so haka sai ki kwantar da hankalinki." "Zan kwantar ai insha Allahu, yawwa ɗiyata. Maza tashi ki share hawayenki." Miƙewa ta yi tana goge idonta, anty ta tashi ta fice a ɗakin. Ɗakin Husna ta shiga ta same ta tana aikinta kullum da baya ƙarewa. Searching sunan baby sis a social media. Babu irin chat da Husna bata buɗe ba don neman baby sister, amma bata same ta ba. Kullum a searching take amma kuma babu alamunta. Ganin anty ya sanya ta ajiye wayar tana duban ta. Zama anty ta yi bakin gado tana kallon Husna ta ce, "Husna, magana nake so mu yi da ke." Kallon anty take yi ta ce, "Ina jin ki anty." "Husna, abin da nake so da ke shine ina so nan da watanni Ki nemo miji, ki tsaida shi wajen babanku. Ba na so ki kai har zuwa auren da zai yi wa Mami. Kamar yadda ya faɗa, ban so ƙanwarki ta fidda miji, ke ba ki fidda ba. Ɗagowa ta yi da mamaki tana kallon Anty ta ce, Anty, ni kuma da ba kula kowa nake yi ba, ta ya za a ce na fidda miji? Ki fara kula su to, Anty ta ba ta amsa. Gaskiya Anty ba zan iya ba, ba zan iya ba, kawai ban san yadda za a yi na fidda miji a cikin 'yan watannin nan ba. Anty, kin ma manta cewa akwai aure a kaina? Kin ci uwa kike da auren. Ta kai mata dakuwa ta ce, kin ci uwa kike da auren. Auren mataccen ne a kanki? Zaro ido Husna ta ce, Anty, yaya Umar ɗin ne matacce? Eh shi ɗin ko ba matacce ba ne. Kifa kai Husna ta yi jikin filo ta fara kuka, Anty tana yi mata magana ta ƙi ɗagowa, kuka kawai take yi. Har ta fara lallashi amma haka Husna ta ƙi ɗagawa. Haka ta tafi ta bar ta tana aikin kukanta. Wata 5 cir ta wuce Husna ba ta yi wani motsi ba. Anty ta same ta ta yi mata magana amma ta yi ta gama Husna ba ta ce ƙala ba. Mami ta fidda wanda take so a ciki iyayensa sun yi tambaya. Yaya dai ya amsa musu amma kuma zai yi bincike tukunna. Husna kam ta ma daina zaman gida. Kullum tana gidan Umma, wata rana ta kwana a can, wata rana kuma bacci ya dawo da ita. Yau ma zaune take a falo ita da Umma suna cin gyaɗa. Yarinyar Kabir tana gefe ba za ta fi 3 years ba. Kallonta Husna ta yi ta ce, Mama na, ɗauko min ruwa a firij. Kallonta Umma ta yi tana harara ta ce, ke fa akwai rigima yanzu Hafsat ce za ta ɗauko miki ruwa. Ba ki gani ba Umma za ta ɗauko ai. Allah ya ba da sa'a Umma ta ce. Ta ci gaba da ɓare gyaɗarta tana afawa a baki. Tashi yarinyar ta yi ta nufi firij. Tebul ta hau ta buɗe firij ɗin ta ɗauki. Ta kawo wa Husna tana faɗin mommy na gashi. Karɓa Husna ta yi tana faɗin kin gani ko Umma? Ai yarinya ta akwai basira wannan shekarar za ta shiga school. Kwa ji da shi. Kullum cikin yabon yaran ku kuke yi, ko kunya babu. Kunya kuma Umma? Akan faɗin gaskiya kuma sai mu ji kunya. Miƙewa Umma ta yi ta shiga ɗaki, gyale ta ɗauko ta sanya Husna ta tsaya tana kallon ta ta ce Umma, wallahi kin yi kyau, ai kin ga gara da na sa aka ɗinka miki riga da siket ya karɓe ki sosai. Allah ya shirya ki kawai Umma ta faɗi. Ɗaukar Hafsat ta yi mai sunan Umma suna ce mata Taƙiyya ta bi Umma. Motar Husna suka shiga tana driving Umma tana seat na gaba. Umma, don Allah shekarunki nawa? Husna ta tambaya tana kallon titi. Ƙaniyanki. Husna ina ruwanki da shekaruna? Don Allah Umma ki faɗa min mana. Ban sani ba Husna ni ma, ta faɗa. Ɗaga kafaɗu ta tana faɗin shi kenan ai. Rigar datti. Baffa ne zaune da abokinsa Malam Buba. Nisawa Malam Buba ya ce ni fa kwanaki har na fara tsorata ina ganin cewa Inna ita ma za ta daɗe ba ta haihu ba domin na ga shekarunsu 4 babu labari. Haka ne kam amma kuma ga shi yanzu ai Allah ya azurta su tun da haihuwa ko yau ko gobe Allah ya sauke ta lafiya. Baffa ya faɗi, amin Malam Buba ya amsa. Zaune suke cikin gida ya zuba mata idanuwa da ta sauyawa. Ya zuba mata idanuwa sannu kawai yake yi mata domin yau ta tashi jikin yana ɗan taɓa ta sannu-sannu kawai yake mata. Ganin abin ya yi yawa ya sanya shi ya shiga can cikin gida ya faɗa wa matar Malam Buba. Ta fito da sauri suka nufo gidan. Suna zuwa ta shige gidan shi kuma Umar ya tsaya daga waje. Tana shiga ta same ta zaune, riƙe ta ta yi suka ƙarasa ɗaki. Ba su fi 10 minutes ba ta fito tana faɗin sannu, zauna a nan, ta nuna wa Inna. Zama ta yi a wajen ta fita wajen Umar da ke ƙofar gida ta ce Malam Umaru ba haihuwar ba ce da ɗan saura, juyi ne kawai. Cikin shiga damuwa ce to yanzu babu wani abin da za a yi a kai? Tana wahala sosai. ‘Yar dariya ta tana faɗin ai juyin nan Malam Umaru idan ya tashi dole sai ya yi. Yaron da yake cikin cikin ne fa yake juyawa. Gyaɗa kai ya yana faɗin mun gode bari na shiga na duba ta. Sallama ta yi masa ta wuce shi kuma ya shige ciki zaune ya same ta. Ya bi ta da kallon tausayi yana faɗin sannu Maryam. Murmushi ta yi kawai domin ba ta jin za ta iya magana. Kallonta yake yi tun daga ƙafafunta yadda ta kumbura sintim. Hannu ya sanya yana matsa mata ƙafafunta yanda za ta ji daɗi. Lumshe idanuwa ta yi domin jin daɗin tausar da yake mata. Sai da ya gaji ya daina. Buɗe idanuwanta ta yi tana Tana duban su ta ce, don Allah ka kai ni na ga su Baffa." Kallonta kawai yake yi, bai ma san me zai ce mata ba. "Hamma, kana ji na?" Ta faɗa muryarta yana shaking. "A'a, kuka kuma za ki yi?" Ya faɗa yana kallon ta cikin mamaki. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi tana faɗin, "Hamma, ji nake yi kamar mutuwa zan yi. Shi ya sa nake son zuwa na ganta. Don Allah mu je na ganta." "Maryam, kamar ban hana ki faɗin mutuwar nan ba. Wai me yasa ba kya ji ne?" Hawayen da ya sako mata ta yi saurin ɗaukewa tana faɗin, "Hamma, Allah ni ma haka kawai nake ji. Nakan tsinci kaina da tunanin mutuwar a koda yaushe." Miƙewa ya yi bai ce komai ba, ya shiga ɗaki domin idan tana irin wannan maganganun jikinsa yakan yi sanyi, yakan rasa yadda zai saka ransa. Mayafinta ya ɗauko ya miƙa mata, ya taimaka mata ta miƙe suka nufi gidansu. Ko da suka je sai da Baffa ya yi ta faɗa a kan dalilin da zai sanya ta fito cikin irin wannan halin. Kuka ta sanya tana faɗin ta zo ganin su ne. Kawar da kai gefe Hajjo ta yi kamar ba ta ganta ba. Da ta ishe ta da kuka ma sai ta miƙe ta shiga ɗaki. Tana shiga ɗaki ta ji hawaye yana sauka mata. Haƙiƙa tana tausayin yarinyarta amma kuma babu yadda ta iya. Ba za ta iya nuna hakan ba domin kasancewarta 'yar fari. Za ta fi buƙatar a bar mata ɗiyarta ta haihu gabanta amma kuma ba za ta iya ba domin kasancewarta 'yar fari. Yin alwala ne kawai ya fidda ita domin yin sallar la'asar. Ganin innan ta yi zaune ta yi saurin ɗauke kanta daga ganinta tana duban gefe, idanuwanta cike da tausayinta. Bayan Baffa sun dawo daga sallar la'asar ya dubi innan da take zaune ita kaɗai cikin gida ya ce, "Inna, me kike yi a nan ke kaɗai?" Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana wasa da yatsun hannunta, ita ma ba son ta ne take zaune ita ɗaya ba. Tana shiga ɗaki Hajjo ta fito ta bar mata ɗakin saboda tana kunyarta ga kuma ciki jikinta. Ba ta so su zauna waje ɗaya. "Hajjo, Hajjo." Malam Bello yake kwaɗawa Hajjo kira. Sunkuyawa ta yi daga cikin ɗakin da ke guntuwar ƙofa ne da shi tana faɗin, "Gani." "Ya ki taho nan ki zauna mana. Kin bar innan ita kaɗai cikin gida?" Fitowa ta yi domin cika umarnin mijinta ta nemi can gefe ta zauna. Kaucewa Malam Bello ya yi daga wajen ya bar su su biyu aka ci gaba da zaman kurame. Miƙewa innan take ƙoƙarin yi, hannunta da ta dafa ƙasa da shi ya goce. Ƙoƙarin faɗuwa take yi ta yi saurin dafewa gaban Hajjo ya yi matuƙar faɗuwa. Wacce dama tana satar kallonta ta ƙasan ido amma kuma ko gezo ba ta yi ba na son taimakawa 'yarta. Hajjo ba ta ankara ba ta ji innan ta ƙame ƙafafunta tana faɗin, "Ki yafe min innata, don Allah ki daina share ni. Ni fa ba zan ɗauki hakan matsayin kunya ba. Zan ɗauke shi matsayin rashin so ne. Innata, ki taimaka ki yi min rai ki daina wannan kunyar. Ba na so don Allah. Kina kallo ina halin mutuwa ko rayuwa amma kuma kina share ni. Haba innata, don Allah ki juyo ki kalle ni ko sau ɗaya mana. Wanda ya ƙirƙiri wannan kunya ya cuce ni duniya da lahira." Shiru Hajjo ta yi tana jin kalaman ɗiyarta amma ta kasa tankawa. Ita kuwa innan zube duk nauyinta ta yi jikin innarta. Tana kwance lif ta ji ko za ta yi magana. Hajjo tana jin nauyi a jikinta domin ga nauyin innan ga kuma abin da yake cikinta. Amma kuma ba za ta iya cewa ta tashi ba. Kallon innan Hajjo take yi da ke fuskarta tana kife a jikinta ne, tausayi da kuma ƙaunar ɗiyarta yana ratsa ta. Jikin innan ne ya bata kamar tana kallon ta. Ɗago ido ta yi taraf suka haɗe ido, murmushi innan ta sakar mata, ita kuma sai ta yi yaƙe ta ɗauke kai. Ita innan tana mamakin wannan abu. Yanzun ma da ta yi aure kunyar ta fi ta da domin wasu abubuwan a bayan ba ta yi. Yanzun da ya kamata a ce ta ja ta a jiki ta san damuwarta amma ba ta yi ba. Yanzun ne ma take ƙara yin baya da ita. A haka Malam Bello da Umar suka riske su, kunya ta kama Hajjo sosai. Amma ita kuwa innan ko a jikinta. A hankali ta fara faɗin, "Tashi, tashi mana inna." Shiru ta yi kamar ba ta ji ta ba. Da ta ƙara cewa, "Ki tashi, ba kya kallon mutane ne?" "Ba zan iya tashi ba innata, kawai ki ɗaga ni." Jin furucin innan ya sanya Hajjo ta yi shiru, ba ta ƙara cewa komai ba. Malam Bello ya yi dariya yana faɗin, "Inna, ke ce maganin innarki ai. Irin wannan kunya ta yi yawa Hajjo. Wallahi ni kan abin mamaki yake bani. Wai ka haifi yarinya cikinka amma ka buɗe baki ka yi mata magana ya zama aiki. Irin wannan kunya ta yi yawa Hajjo, ki rage tun kafin ya miki farraƙu tsakaninki da ɗiyarki.
Shiru Hajjo ta yi bata ƙara cewa komai ba. Malam Bello yana kallon Inna ya ce, "Inna, tashi ku tafi kin ji? Yamma ta yi, kada dare ya yi. Fitar ki hakan zai iya zama matsala ke da abin da yake cikinki domin sanyin da yake sauka." Ƙoƙarin miƙewa take yi amma ta kasa. Da sauri Umar ya ƙarasa ya riƙo ta tsam yana miƙar da ita. Malam Bello saurin barin wajen yayi yayin da ita ma Hajjo yana ɗaga ta ta yi wuf ta shige ɗaki. Kallonsa innan take yi ta ce, "Hamma, ka kore su fa. Kana kallon ko sallama ba su tsaya mun yi ba?" Ina ruwana kuma? Ina kallo sai in tsaya ki faɗi? Hmm kawai ta ce. Sannan ta leƙa bakin ɗakin ta yi wa Hajjo sallama sannan suka wuce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.